Alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Al'ummar wannan gida mai albarka, muna gaishe da farkon namba, ƙarshen namba, tsakiyar namba. Muna gaishe da manya-manyan malamai da shehunan da suke cikin waɗannan gidaje masu albarka. To insha Allahu wannan sirri mun zo muku da shi. Sirri ne na gidan Maulana Shehu Jibrima. Allah ya ƙara musu kusanci, ya ƙara musu yarda wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma Allah ya ƙara amincewa da al'amuransu, kuma mu Allah ya ƙara mana soyayyar su, kuma Allah ya ƙara barin mu tare da su. Allah ya ba mu abubuwan da za mu hidimta musu alfarmar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma Allah ya ba mu abin da za mu ziyarci manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a garin Madina. Kuma muna addu'a Allah ya sa nan da kwanaki kalilan ya zama mun ziyarci manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Muna tawassali da wannan takarda ta gidan Maulana Shehu Jibrima, Allah ya amince ya yassare mana haka. Allah ya ba mu iko na ziyartar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a duk lokacin da muka so, a duk lokacin da muka yi niyya. Kuma Allah ya haɗa mu da masu biya mana, Allah kuma ya ba mu ma abin da za mu biya, kuma Allah ya ba mu abin da za mu biya mu wasu. Kuma dukkanin buƙatocin mu na alkhairi, albarkar wannan rana na Laraba mai albarka, Allah ya biya mana dukkanin buƙatocin mu. Masu kiran mu da masu mana addu'a da masu haƙuri da mu wajen kira, muna addu'ar Allah ya ƙara haɗa kawunan mu. Waɗanda ayyuka yake fin ƙarfinsu suke cewa ga mu mu yi, to Allah ya biya buƙatocinmu gaba ɗaya da mu da wanda suke haɗa mu da su. Domin malami mai gaskiya shine wanda za a zo masa da aikin da ya fi ƙarfinsa ya ce sai dai wane. Kai kuma malamin ka ji tsoron Allah, kai ma in ba za ka iya ba ka ce a aikin ba mai yiwuwa ba ne, ko in ka duba ka ga ba mai yiwuwar ba ne. To akwai malamai da dama masu irin waɗannan abin, za ga wani aikin ya fi ƙarfinsu. Yanzu kamar wani malami da aka zo masa da wani aiki, wani mutum ranga-ranga kamar zai mutu, iska sun buge, wani mutumin Chad ne ya kira, haka nan suka kira daga Chadin nan suka ce wannan aikin ni ne na san wannan fannin, ni zan yi. Kuma cikin yardar Allah muka yi addu'ar daga nan. Addu'a ce bata wuce minti 5 ba, Allah ya ɗaga shi, ya tada shi, ya warke. Kuma muka ce abin da za a bayar na hadiyar sadaka shi a bashi. To kaga shi kanshi ya sayan ma kansa girma da daraja. To amma aiki ya fi ƙarfinka, ka dinga ƙoƙarin ba a yin addu'ar makaranta da dabara, sai ka bi malamai, sai ka bi iyaye, sai ka mallaki sirrika. Kuma komai girman ka a malinta sai ka nemi wani malamin kai ma kana neman ƙarin bayani a kan shi. Komai girman ka kuma sai ka girmama manyan malamai, ka girmama ƙananu, sannan za ka yi albarka ma cikin aikin. Kuma ya zama zuciyarka baka da hassada, kuma ya zama duk abin da ka fi ƙarfinka ka duba ka gani cikin 'yan uwa almajirai na kusa da kai ko na nesa da kai, waye wanda zai iya wannan aikin, ba gazawa ba ce. Kuma in baka da abu kai ma ka tambayi wani malamin, abu kaza nake nema da Allah a yi min haske ko a yi min istihara ko a duba min. In kai haka sai ka ga ka ya fi ka je kai ta ci da ƙarfi abin da ba za ka iya ba, ka jajirce ka dage ka ce sai ka yi abin. Muna shawartar 'yan uwa almajirai mu yi amfani da irin waɗannan sirrika da waɗannan shawarwari da muke samu daga gurin ƙwararrun malaman da suka fi mu sani suke sanar da mu. To shi wannan sirri mun sa shi kwanaki, gashi mun kuma dawo muku da shi. Sirri ne na ibdalis sihir. Sirri ne na ibdalis sihir. Fa'ida ce na ibdalis sihir wa dafa'i, da dafa'i na jiki. Min kulli sharril jinni wal ins, na dukkanin sharrika na aljannu, nau'ikan nan na arshu ƙarshu, dukkanin jisukansu, wal insu na mutane farare da baƙaƙe, Hausawa da Hausawa, musulmi da Kiristan cikinmu. Li'annahu sirrin azimun, domin shi wannan sirri sirri ne mai babba, sirri ne babba mai babban sha'ani, wanda yake karya manya-manyan sihiri da ƙananan sihiri, manya-manyan jifa da ƙananan jifa. Wannan sirri taqra'uhu ihde wa arba'ina, ana karanta shi ne ƙafa 140, za a tofa shi a jikin nama, wato ana karanta shi ƙafa 41, za a tofa shi a jikin yankan nama gasasshe guda ɗaya. Yankan naman nan banda yawan tambaya, ko na kaza ko na wannan, ko da a gurin irin mai balangu ko mai tsire ka siya, amma da Allah a daure kar a dinga yi da tsire. Waɗanda suka gwada da tsire, yankan tsire, gaskiya da dama wasu bai yi ba, wasu kuma ya sa jikinsu ya yi zafi, domin yana ƙarfi sosai in an tofa a jikin yankan tsire.
A dinga tofa a jikin balangu ko a jikin ganda ko a jikin naman kaza ko naman saniya ko naman ɗawisu ko naman jimina, ko wanne iri ne. Ko da sihiri ko jifa ya kada mutum, da Allah a gwada wannan sirrin. Kar ka ce wai sai in ka ji da jifa jikinka, ko da baka da jifa, da Allah lokaci bayan lokaci ka dinga gwada wannan sirri. Insha Allah za ka yi wa maulanmu addu'a kuma za ka ƙara son shi, kuma mu ma da muka kawo maka wannan sirri za ka yi mana addu'a. Don in ka sanya aka yi aka fito da wannan sirri ko aka samo shi, ba za ka yi wasa da yi ba. Amma alhamdulillah, yan uwa tijjanawa, yan uwa yan faira, yan uwa yan gaisi da sauransu, da abin da aka faɗa ga daga inda yake, na san ba za su ɗauki abin da wasa ba, musamman wannan sirri da yake a bagas, mai sauƙi wajen yi kuma mai dogon zango wajen aiki. Don neman ƙarin bayani za a yi kira a 081 300 10609. Mai magana a larama wanda aka fi sani da Barista, wanda ake malakabi da Maji Daɗin Rawanai Zaria, mai dubin asararu.